Za mu so mu san me sunanka.
Sunana Zindin. Sunana kuma na gaskiya wanda ake kira na, bari in karamta maka asalin rebata da asalin adalcin da al'umma suke nufi na da shi, saboda tun ban kai a haka ba nake a cikin Ma'azu, manya da yara waɗanda suka riƙe Annabi Muhammadu, suke ɗaga daraja ta, suke martaba inganci na. To a wannan layin zanga-zanga, ka san laifin wa nake fara gani a yanzu?
Ina ji.
Wanda nake fara gani, mulkin nan da ake ciki, muke cikin halin haulayi. Na farko, malamanmu su mana gyara da adalci. Na biyu, a samu waɗanda suke shugabanni ne na gari. Ka san an ce a zamani na rayuwa ba a ɗaukan mutum a wakilta ya a ce wannan shine shugaban duniya ya wakilta adalci. Bari mu maka wani samfur, kamar yanzu Tinubu da aka ce shine shugaban Najeriya, waye ya sauka ya bashi Najeriya?
Buhari.
Buhari ne ko? Yanzu dan Allah dan Annabi, su waye suka fara ja mana silar da za a wulaƙanta Najeriya? Ba Baba Buhari ba ne? Baba Buhari ne ko? An ce idan mutum ya hau mulki ya sauka ya bar inganci, dole mai inganci ne zai ƙara hawa. Idan mai zalunci ya hau ya sauka, mai zalunci ne ke ƙara hawa. To kar su manta su al'umma, idan gwamnati ta ɗaure tunaninmu, ai bata ɗaure hankalinmu ba. Haka ne ko? Baya da haka, duk wani manufa da zaka ji ana yadawa ana watsawa, mu dai ba za mu daina zanga-zanga ba, saboda ita ce 'yancin mu a Najeriya, kuma ita ce adalcin mu a Najeriya. Wannan shine yake nuna mana cewa mun fito ne. Mu nan da kake kallo, wannan depot ne, boat stop U-turn na Ma'azu gaba ɗaya. Duk da kaga mun fito kwanmu da kwarkwatan mu da muka ce ba za mu janye zanga-zanga ba, ka san da wa muke? Uba Sani. In ya cika tsinanne ya bamu kariya, idan kuma bare bamu kariya ba, ya tuna da ranar da, kana ji ko, ya tuna da ranar da za a ɗauke shi daga shi sai farin yadi a danna shi a yadi. Ka san me ya kawo haka? Tunda Allah ya sa Abba Kabir Yusuf ya yi wa gwamnati inganci a cikin gwamnoni, Uba Sani da ya ƙi yunƙurawa ya motsa, dole mutanen Kaduna su zanga-zanga, su fito su nuna kalar ƙorafinsu akan abin da suke so.
To a Zundum, an ce in an zo zanga-zanga za a yi fashe-fashe da kwashe-kwashen kayan jama'a. To me za ka iya cewa game da wannan?
Ne abin da zan ce game da wannan, ni ne gaba a irin wannan lissafi. Ni ne gaba, saboda su talakawa, Rarara, ka san me yasa? Kana ji ko? Ka san abin da yasa na ce ni ne gaba akan zanga-zanga? Ka duba ni da kyau sama da ƙasa, up and down, everything I'm fine and die. To kaga na aro ba za su ringa tashin hankali na ba. Kaga kore da kaji an ce ma kore, inganci ne zuwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce idan manyan Najeriya sun kuntata mana, mu yawaita adadin salati. Idan manyan Najeriya sun kuntata mana, mu ba mu da wanda za mu kai wa kuka ya ansa mana direct farar da garaje ya rabbi samawati. Ba mu da wanda zai mana maganin abubuwan da yake damun mu a Najeriya sai Allah subhanahu wataala. Na farko, abin da nake so in ƙara tela muku, dan Allah dan Annabi, malamanmu su riƙe aiki a Najeriya. Malamanmu su riƙe aiki a Najeriya. Wayanda suka dawo zanga-zangan nan, mu talakawa kishin kanmu muke. A da za ka ga mu muke nomawa, in muka noma mu ɗebo mu girka mu ci mu sha a cikin gidanmu. Yanzu in ka canja ₦5 a Najeriya nan, ba inda za ta je ₦100.
To yanzu wani jan hankali aka yi ga matasa ganin an yi zanga-zangar nan cikin kwanciyar hankali?
Zanga-zanga ta akan kwanciyar hankali, ka hau Twitter ko browsing ko kuma TikTok suke cewa ko me TikTok ko, to na san dai kuma.